Maman bawan Allah, gaskiya kayan ki duk fitsararrun kaya ne. Fi sabilillah wannan rigar idan kika saka ta ba ni kaɗai zan kalle ki ba. Bayan kin san ɓangaren su mama za mu koma. To wai ma ba ma wannan ba. Masu ɗinkin nan naki ba su san ke matar Ustaz ba ce? Ɗinkin nan suna tunanin za ki saka ki je ina da su. Haba, a ringa tausayawa tunanina mana. Ko so ake na fara haɗa lissafi na gero na shiga uku. Rigar da ya karɓe ta bi da kallo, ya je ya buɗe wardrobe ɗin ya janyo abaya baƙa da mayafinta ya miƙo mata. Ita kuma tana amsa tana kallon shi, ta ɗan girgiza kai ta saka a ranta tana faɗin yanzu da ka fara saka ƙananan kaya malam zai ce wani na cire, gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan dinga saka ɗinkuna kamar na saka buhu ba. Saka abayar tai tana kallon sa yana saka nashi kayan, ya juyo yana gyara wuyan rigar suka yi ido huɗu. Nan take fuskar ta ta nuna abin da yake zuciyarta, domin a ranta wani kishin shigarsa ne ya soki zuciyarta. Wai shi komai ya saka amsarsa take. Ya aka yi kayan suka yi masa kyau haka? Shi ma abayar da ke bi da kallo yana tambayar kansa. Wai waye ya haɗa mata abayoyin nan da suke ɗan matsewa daga saman nan ne? Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Ya juya yana ɗaukan hularsa, ita kuma ta ɗauki ɗan kwalinta tana yafawa a gaban madubin. Sannan ta ɗauki turarenta ta shiga fesawa. Ta bayanta ya ɗauki wanda ta fesa shi ma ya ringa fesa a jikinsa. Suna yawan haɗa ido ta cikin madubin, muryarsa ƙasa-ƙasa ya ce, "Kashe nan da nake cewa zaki da baƙon yanayi ne, bismillah mu tafi." Ɗan murmushi ta sakar masa tana yin gaba, shi kuma ya bi bayanta suka fito a ɓangaren su. Ɗan murmushi ta sakar masa. Samun kansa ya da tafiya yana waige da mazurai don kawai shi gani yake kallonta ake yi har suka ƙarasa falon mama. Tiris ta yi sakamakon fuskar da ta fara yin tozali da ita tamkar wacce aka saka wa stop. Mama ta da ta juyo jin sallamar Rihab ɗin ce ta yi gaggawa faɗin, "Shi kike son gani ko? Yanzu inna ta yi sama da shi ta kai shi wajen Lalla, yau mijin ba dai rigima ba, ku ƙaraso mana." A hankali ta mai da duban nata kan mama, lokaci ɗaya ta gane mama na ankarar da ita tsayuwarta da zuba wa Nihad ido da ta yi kafin ta sauke dubanta a kan yayansu wanda ya lumshe idanuwansa daga kallonta da yake yana so shi kuma ya ga ɓacin rai a kan fuskarta na ganin Nihad ɗin wanda zai saka shi samun natsuwar zuciyarsa. Tsakaninsa da Allah so yake ya ga ranta ya ɓaci a kan Nihad. A hankali ya ta sake yin sallama tana idasa shiga. Nihad da ke zaune a ƙasa saman kafet ita ma ƙyam ita take kallo. Haka kuma daga inda take za ka ga yadda ƙirjinta ke tashi yana kwanciya na alamun da ke nuni da ƙirjinta dokawa yake da dukkan ƙarfinsa. Hankalinta idan ya yi dubu ya tashi ne sanadiyar abin da take kallo a gaban idanuwanta. Sannan ta mai da dubanta kan mijinta da ya juyo shi ma yana haɗiye ɗacin ganin Rihab har damar shiga ta samu tana gaishe da mutane hankalinta kwance. Anya tana iya son sa wata rana kuwa? Kai Niya ta sada hawayen cikin idanuwanta na zurowa a lokacin da Rihab ta so tafiya mama ta maido ta tana faɗin maganar ta shafe ta. Wani irin kuka ya sake tuƙo Nihad a lokacin da ta ida sayar da cewa abin da ta fi gudu ne ya faru, wato tarewar Rihab da mijinta, kuma kamar har da wani abu ya shiga tsakaninsu. Ko mai kallonta da yake nufi? A nutse su ta fara magana kamar haka. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Abin da ya tara mu a nan shine akan maganar Sharif da iyalinka.
Kwanaki an samu matsalar da ta haddasa abin rashin daɗin da ya wakana tsakani. A yanzu an samu fahimtar juna ta yadda mahaifiyarta ta rako ta suka bayar da haƙuri akan abin da ya wakana. Ɗan saurarawa ta yi ta ɗora da faɗin, Sharif, iyalinka ba ta kyauta ba. Ta gabatar da abubuwa a cikin hali na sauƙin hawa saman zuciya. Ta zo ta yi abubuwan da ita da kanta suka saka ta a matsanancin tashin hankali. Ta yi fushi ta bari shaiɗan ya rinjaye ta, ta yi kishin da Allah ya haramta. Nihad, kin yarda idanuwanki sun rufe bayan kin san Allah ne ya halasta haka. Kin hau kan dokin zuciya kin zuba abin da ya zubar miki da mutuncinki da ƙimarki bayan Allah ya halasta mijinki ƙara mace idan ya fara da inda ya fara da biyu ya je uku ya je huɗu kafin ya ambaci ɗaya idan har zai iya yin adalci. Kika zo gaban iyayenki kika zub da abin da ranki ke tuƙo ki, wannan ɗin sam ba adalci ba ne kika yi wa kanki. Idan kika yi duba da a ce jaririyar da ke cikin sange ba jininsa ba ce, da yanzu Nihad a labarin ki ya gama zama zaga duniya da mugun fentin da ba zai taɓa goguwa ba. Ki sha wahalar duniya kuma ki koma ki samu cikakken sakamakonki a wajen Ubangiji. Subhanallah, duka a kan me? Son zuciya da hawa saman dokin zuciya. Ta sake sassautawa tana kallon mahaifiyar Nihad ɗin da har ƙasa ta duka tana roƙon ta yafe mata abin da ta yi mata na izgili. Ta cire kanta tana ci gaba da faɗin, an aikata laifi a kuma tsaya a kan laifin shine damuwar. Tunda har Allah ya sa kuka iya zuwa da kalma haƙuri kun yi mai wuyar. Ta sake kallon Sharif da ke zaune a zamansa na hakimce tamkar wani sarki ga annurin fuskarsa da ni'imar fuskarsa da ke sake walwali a fuskarsa ta ce, ka yafe mata da ɗakinta, ka yi haƙuri ka ji, abin da ta aikata ba za ta kuma kamanta kamar shi ba. Idan kuwa hakan ya sake maimaita kanshi kana da damar aiwatar da dukkan hukuncin da ya dace da zuciyarka. Amma a yanzu ka yi haƙuri ko don darajar mu iyayenka. A lokaci ɗaya kuma ta mai da kanta kan Riyab tana faɗin, Riyabatullah, Nihad ‘yar uwarki ce, abokiyar zamanki ce, ta aikata miki abubuwa da kalamai masu ɗaci. Ki yafe mata don samun gamsasshen zama a tsakaninku, domin abin da ya haɗa ku ba ma fatan ya raba ku har sai kun kai ga kushewa. Ku yafi juna ta yadda za ku rayu cikin aminci. Riyab da ke lankwasawa 'yan yatsunta nan ta ɗago ta dubanta a karo na farko tun bayan zamanta a ƙasa kusa da ƙafar mama ta kalli wajen da Nihad take. An yi sa'a ita ma ta ɗago ta sauke mata duban da ya saka ta sake kallon ta ido cikin ido har ta fahimci ƙwarai kallo ne na harara, kallo ne na jin haushi ko yaya dai ta gama ganewa. Gaskiya ce Nihad kallo ne take yi mata irin na jin haushi. Hakan ya saka ta yin ɗan murmushin gefen kumatu wanda ya sa kusa da idanuwanta lotsawa a sanye tana kallon ta ido cikin ido ta furta, na yafe miki. Nihad ta haɗiye ƙululun abin da yake zuciyarta tana cije leɓenta na ƙasa, ƙasan zuciyarta tana ayyana, Ni zan iya yafe miki kuwa, kin aure miji kuma kin tare da shi. Mama ta ce, Nihad, kin ji abin da ta faɗa. Nihad ta gyaɗa kanta da sauri tana furta, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mama ta yi murmushi tana sake mai da kanta kan Sharif. Rihab ta sake ɗago kanta a karo na biyu ta sauke dubanta a kan Sharif. Yanzu haka kwalliyar nan da ya yi da sabuwar shadda da fesa turare na matarsa ne, shi ne yake sakin murmushi fuskarsa na nuna annuri. Don ta zo inda yake, ta ringa ayyana a ƙasan zuciyarta har idanuwansa suka sauka a kanta lokaci ɗaya kuma ta cire kanta hakan ya saka shi haɗiye yawun bakinsa yana gyara zaman shi. A nutse ya shiga faɗin, alhamdulillah, bani da abin da zan ce a nan da ya wuce addu'a da fatan Allah ya sa za ki daidaita dukkan lamuranki domin Nihad ba zan iya ɗaukan ciwon kai irin wanda na ɗauka ba, ki kiyaye insha Allah.
Baki Rihab ta taɓe kanta a sadde tana ayyana, ni zan ɗauka ma, kar ka damu. Nihad kuwa ranta ayyana take a kan wannan mai idanuwa kamar na mujiya, ba zan iya sassauta kishina ba. Zan girmama mama da ke mahaifiya a gare ka. Bayan ta Sharif, Rihab ta yi min illar da babu zaman lafiya tsakanina da ita. A bayyane kuwa sai da ta sake sa kanta hankali ta ce, na gode abban Ummi, Allah ya ƙara girma. Don Allah ina roƙon alfarmar nima na tare a ɓangaren can, domin a can ɗin idan ya zamana ba kwana na ba hankalina zai tashi don girman wajen, ni kaɗai ya yi min yawa. Rihab da mamaki take ɗan wana harshenta a cikin bakinta tana danne dariyar da ke ciyo ta har ta ji yana faɗin, Nihad, aikin baro damar ki tun a lokacin da na nuna miki ku tare tare don ku haɗa kanku. A yanzu idan na yi hakan ba adalci a ciki, don abin da kike so ne na yi miki kai tsaye. Rihab da ke jin yana shirin wani ɓata mata zamanta ga ta ganiya ce ta ɗan ɗago a sanye ta ce, ayya ummanmu, da hali da an saka abban bawan Allah ya aminta da tarewar amin bawan Allah ɓangare na. Hakan ai haɗuwar kawunanmu ne da na yara idan Allah ya bari. To fa wannan shi ne ana wata ga wata. Iyayen mata dukkaninsu sun hangi cakwakiya a zamantakewar matan nan a waje ɗaya, domin kalamansu ne ke nuni da sun sada, amma kuma yanayinsu bai nuna hakan ba, domin a furucin nasu kansa alamun maganar su na wakana tsakaninsu, sai dai kuma dama ta gaji haka, babu wanda zai ce zai iya tankwasa zama ya zamana komai normal ko tsakaninka da ɗan uwanka ne, balle zama na kishi da malan ɗan adam. Umman su ta rasa me za ta ce, ta kalli Sharif da ya sake ƙure Rihab da kallo yana karantar ta, amma ita sam bata wani dube shi ba abinta, mayar da kanta ta yi ƙasa, hakan ya saka shi sauke ajiyar zuciya yana furta, Allah ya haɗa kawunanku. Sosai aka yi musu nasiha suka sake neman gafarar juna, sannan maman Nihad ta tafi. Bayan tafiyarta da wayar tafi da gidanka aka yi kiran sauran don gabatar da karatun Asabar kamar yadda aka saba. A natse kowa ke zuwa gabansa, mai kawowa da ya kawo, wanda za a yi wa faɗan ya daina wasa da karatu ya samu rabonsa, wanda za a ɗorawa har ya rage matansa biyu. Nihad ce ta fara zuwa cike da ɗokin sake ganin wannan ranar ta zauna a gaban shi. Sai dai duk yadda ta so ganin murmushinsa ya gagara, domin fuskarsa ɗaure take tamau. Ya ƙara shaka na irin abin da Rihab ta aikata masa. Yanzu tsakaninta da Allah idan yana son sake maimaita abin da suka yi ɗazu a falo, ai ba zai yiwu ba, sai dai su shiga ɗaki. Ya kula idan ba ɗaukan mataki ya yi a kan maman bawan Allah ba, zai yi ta ganin wulaƙanci ganin idanuwansa, ba sai tana sake faɗar masa da gaba ta hanyar nuna masa ba shi ne a gabanta ba ai. Sake maimaitawa Nihad amma aya 10 ta miƙe ta koma da Ƙur'aninta ta zauna, sannan Rihab ta miƙe a hankali ta je gabansa ta zauna. A sanin yau da Yasin za su tashi sai ya gama bawan Allah ta buɗe Suratun Nisa'i. A natse ta fara karantawa, ta karanta ayar farko ta sauke aya ta biyu. A daidai lokacin da ta zo aya ta uku inda ake faɗin wa in kiftum Allah, inda ake faɗan wa in kiftum, ta maimaita mai dai kamar yadda ta saba. Sai da ta samu kanta da rage muryarta ainun ta yadda shi da ke facing ɗinta yana sauraron ta. Yana sauraron ta idanuwansa a limshe, ya samu kansa da buɗe idanuwan nasa ya sauke dubansa a kanta, ya ga kanta a sadde yake.
Ya sake kasa kunne da kyau kafin yake iya jin fitar karatun daga bakinta. Tana shirin zuwa aya ta 4 ya yi ɗan gyaran murya yana kallon ta ya ce, "Maimaita aya ta 3." Kallon fuskarsa ta yi tana yatsuna ta, ta sake sadakanta ta dawo ta maimaita ɗin tana muzurai. A hankali ya furta, "Kamar hakan bai miki ba?" Kafe shi ta da ido ta.